Dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sir.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi?
Lafiya. Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
To alhamdulillah, ai gaskiya kai dai kam za mu iya ce maka kai ne gwarzon shekara. Saboda gaskiya wannan abin da kai tamkar jihadi ne. Saboda wannan abin da kai ko a addinin musulunci ma abu kai mai kyau wanda ake alfahari da shi. A ce ka tsamo mace daga cikin irin wannan halin da mutane suke kyama, suke kyamata ta, kai kuma ka janyo ta jikinka. A wannan abu ne mai matuƙar kyau gaskiya.
Gaskiya ne. Wato Alhaji Kabiru, da yawan mutane idan suka kalli mace tana yin wani abu na ba daidai ba, ba sa mata uzuri.
Haka ne.
Ba a matsawa kusa da su a ji wani dalili ne yasa su ma suka samu kansu a cikin wannan yanayi.
Haka ne.
Kuskure ne. Babu wanda zai so a ce ya zo a lalatacce.
Gaskiya.
Kuma baka da zaɓi gurin ka zama mutumin kirki ko mutumin banza face abin da yake a rubuce. Kai dai illa iyaka kawai ka yi ƙoƙari ka sabo da kyawawan ɗabi'u domin a samu kyakkyawan ƙarshe. Da na matsa kusa da yarinyar nan na gane cewar yarinya ce mai hankali mai addini, kawai ƙaddarar rayuwa ce ta same ta haka. Da ta samu mutane a baya wanda za su duba maraicinta su taimake ta, da bata samu kanta a irin wannan yanayin ba take ta gararan ba a gari. Kuma ko ba komai ni ina samun nishaɗi a tattare da ita, ina ji a raina cewa wani abu ne da idan na yi shi zai taimake ni, ni ma Allah zai duba cikin lamurana. In na taimake ta na tsamo ta ta dawo ta sami 'yanci, kyakkyawa ce, tana da abubuwa da yawa da za a iya mora a tattare da ita. Amma ya zamto tana rayuwar da ita kanta ba za ta iya mora wa kanta kuma ba, balantana al'umma su amfane ta. To in Allah ya yarda ina da kyakkyawan zaton cewa kusan in dai al'amarin ya tabbata ta shirya tuba. In dai har mutum yana ba daidai ba ya shirya tuba, kai waye kai Allah ya sa ya yafe masa, kuma kai kana matsayin mutum za ka kasa yafe wa ɗan adam abin da ya yi. Ai ba zai yiwu ba a ce idan mutum ya wani yana wani abu na ba daidai ba kuma ya ɗora rayuwarsa kenan a haka, a ce wai ba zai shiryu ba. To ni kawai wannan shine hujjar dogaro na gaskiya da yasa nake son na aure ta.
Gaskiya. To duk mutane suna gane irin waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So abu da yayi kyau matuƙa.
Ni yanzu kawai abu ɗaya ne damuwa ta, zan kai ta gurin Hajiya. Yau nake so zan kai ta insha Allah. To fata na dai Allah ya sa ta karɓe ta.
Amin.
Dan ta ɗan kafa min ƴan sharuɗa. Sannan ina so da Allah maƙotan nan naka a ɗan duba min kaya da zan bata ta saka, tunda ka san kayayyakin ta ba za a iya tafiya da ita wani guri ba.
Tunda dai gaskiya ne.
Yawwa to
Gaskiya ne. Wannan ba damuwa insha Allah. Ba damuwa, ba damuwa.
To zan zo da ita.
Akwai maƙota na nan da suke harkar kayan mata.
To.
Kawai in dai ka zo da ita za ta samu.
To.
Duk size ɗinta duk za a samu.
To.
Duka insha Allah.
To bari kawai na je na ture ta, in ta gama zaɓen a nan sai mu wuce.
To ba damuwa.
Eh, Allah ya dacar da mu.
Hakan yayi. Amin ya rabbal alamin.
To ina ina godiya, bari mu je mu
To ba matsala. Allah ya sa albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya sa albarka.
Amin ya Allah.
Kai masha Allah. Gaskiya dai wannan abu yayi kyau matuƙa da gaske. Allah ya sa a dace.
Gaskiya Nafisa, na kasa tursasa zuciyata a kansa. Ba zan iya zama da shi ba. Haƙurina ya ƙare. Zan iya zaman kishi da kowace yarinya, amma ba zan iya zaman kishiya da wannan 'yar dabar ba.
Ai kuwa ba zai yi ba. Kin yi ma haƙurin da ya fi wannan a baya? Abin da ya rage ba shi yawa. Don haka ki zauna a gidanki ki wa mijinki biyayya.
Nafisa, ba zan iya haƙuri ba. Na gaji. Kawai jira nake ya dawo cikin gidan nan. Ya sallama ya bar takarda ta tafi gidanmu. Ko kuma in ce idan ya dawo masa kallo ta ƙarshe. Dan ba zan iya zaman kishiya da wannan 'yar kwalta ɗin ba.
Ni shawaran da zan baki, ki haƙuri ki daure ki zauna da mijinki.
Na yarda da shawarar ki Nafisa. Zan zauna a gidan mijina, amma da sharaɗi guda ɗaya. In har za ki dawo ki auri mijina, ya fasa auren wancan 'yar daba.
Ai kuwa ya zama dole ki haƙura in dai yanda kike cewa kina so na da gaske, to ya zama dole ki bi abin da zan gaya miki. Ki zauna a gidan mijinki, ba zan daina gaya miki wannan ba.
Ni ma har in kina so na ki aminta ki aure shi.
Ba zai yiwu ba.
Hajiya ita ce wadda na gaya miki, shi sa na ce ta zo ki ganta kuma in tabbatar miki da abin da nake gaya miki. Kuma ina da yaƙini insha Allahu idan Allah ya tabbatar da al'amarin nan zan samu lada guda biyu. Da farko dai ina roƙon Allah subhanahu wataala ya bani ladan aurenta, sannan kuma in samu ladan kyautata mata.
In ciro ta daga abin da take yi wanda a baya har ya sa ake zarginta da yin wani abu wanda yake na ba daidai ba. Insha Allahu kuma ina da yaƙinin cewa za ki bani goyon baya da haɗin kai gurin tabbatar wannan al'amari. Saboda ko ba komai ina ji a raina insha Allahu tarayya ta da ita zai bani farin ciki a cikin rayuwata.
Ɗago fuskar ki in ganki. Mutum ya ta tsayuwa neman abin hawa ya gagara. Ha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ɓarawo, ku taimake ni, ya ƙwace min jaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Amma nan yaro baka da imani.
Kai besti, ya haka ne? Lallaba ni.
Da Allah dakata mana, haba da Allah. Haba bobo, wannan wani irin harkan banza ne, wannan wani irin yawa ne, wannan wani irin cin kai ne. Kai da ka sani na sani cewa ba ma ɗauka wai iyaye jaka, wannan tsoho yanzu ka ɗauki jakar ta, me za ka ɗauka a cikin sa? Haba dan girman Allah.
Besti, ya kike yaga ni ne?
Kai ka san a harka ta fa gaba ɗaya ina mutunta manya fa. Kai ka sani na sani.
To manya manya na ne?
Da Allah malam ware, wannan ba harka ka ɗauko ba, wannan yawa ka da Allah da Allah da Allah da Allah ya da Allah da Allah da Allah.
Ki bani in yi abin da Besti, Karfa me haka da ke?
Assalamu alaikum Hajiya, ga jakakki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ya albarka. Jakata ce yanzu yaro ya ƙwace min, ina neman ɗan sahu zan hau.
Allah sarki, ba komai wallahi.
Allah miki albarka.
Amin, Amin,
Allah sa ki gama da duniya lafiya. Allah tsare ki ya kare ki. Allah baki abin da kike nema. Na gode, kin ji? Kai kaga yar arziki?
Hajiya, dan Allah da Annabi ki daina bin wannan hanyar.
To.
Wannan hanyar ba shi da daɗi.
To.
Kada wata rana a zo a cutar da ke kuma kin ga babu wani a kusa wanda zai taimaka.
Haka ne, kuma yanzu ba dan Allah ka mike ba, ai ya riga da ya gama da ni. Wallahi asibiti nake zuwa, to ɗana ne ma ike kai ni. Wai yau sai nace in bar shi ya huta, sai na tafi ashe tsautsayin zai cizge min jaka.
Allah
Allah ya auna arziki. Wayo Allah, Allah sa dai bai ɗauki wani abun ba ko?
Ba komai, komai naki lafiya lau yake, Eh, komai naki lafiya, ina da tabbacin lafiya lau.
To na gano wayoyina da kuɗi na. Allah ya miki albarka, kin ji? Allah sa ki gama lafiya.
To na barki lafiya, huta gajiya.
Allah faranta miki. Kai, da ana samun yara irin wannan ai da ba a yi kuka ba. Yaro kan tarere da shi ba zuciya, ba zuciya, kawai ka zo ka tsofe tsofe da ni ka ƙwace min jaka. Allah haɗa ni da ta annabi. To, yanzu wannan yarinyar, yarinyar arziki, mai kyakkyawar zuciya, mai tausayi, ake danganta ta da waccan mummunar kalmar da duk wani mutumin arziki ba zai so a kira shi da wannan sunan ba. Ke ko me ya ja hankalinki har kika faɗa waccan rayuwar ake miki wannan kira na wannan rashin mutunci? Saboda Allah da Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hajiya, da Allah afuwa, mun ta ina zuwa, akwai dalili.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ikon Allah, yarinya ce yarinya arziki, 'yar manyan mutane.
Assalamu alaikum. Misti, me yasa ki kuka?
Haba Alhaji Aliyu, kar ka manta na gaya maka kuma ka san da wannan maganar. Duk wani abin da zai tuna mun baya kai ka san ba na so zai ɗaga min hankali.
Haka ne, ki haƙuri. Kin ga ita mahaifiyata bata san da wannan maganar ba. Don Allah ki bari wannan maganar, dan Allah ki kakki kukan nan, dan Allah ki bari. Ita bata sani ba. Ni na fi kowa sanin halin da kika samu kanki a ciki. Kuma na tabbatar miki da cewa dukkanin abin da ya riga ya wuce, na san ya wuce. Na sani kin gaya min cewar idan har za ki riƙa tuna abubuwan da suka faru da ke a baya, za ki shiga damuwa. Kin rigaya kin sanar da ni komai, na san haka.
Maraici kuma ba kowane maraya ba ne yake da gata irin naki. Marainiya ce ke, ni na san haka. Wannan dalilin ya sa na yarda cewa za mu ci gaba da rayuwa tare da ke. In Allah da daga yanzu kin tashi daga wannan yanayi na maraici ɗin. Ko me kika yi a baya ya riga ya wuce tsakaninki da Allah ki ne. Kin riga kin tuba, Allah ya yafe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa dukkanin cikakken musulmi da ya yarda cewar ya yi laifi, ya saɓa wa Allah, ya buɗe bakinsa zai tubar wa Allah game da kuskuren da ya yi masa tsakaninsa shi da shi, kafin ya furta tuban Allah ma ya riga ya yafe masa. Kuma a baka ladan tuba. To me kike nufi kuma? Me kike jira? Kin tuba, Allah ya yafe miki. Ga miji zai aure ki. To Allah kar ki dinga saka wannan abin a ranki, kuma ya riga ya wuce. Ki bar maganan nan. Zan mata bayani za ta fahimce ni. Na san menene dalilin da yasa kike jin ciwo. Ki gode wa Allah, yanzu kina cikin ni'ima. Kin ji? Ba na so ki samu kanki a damuwa. Ki manta da Allah, kuma ya riga ya wuce. Kin ji? Sorry. Ki bar maganan nan da Allah. Mu shiga cikin miji ku gaisa. Mu shiga ku ƙarasa gaisa da ita. Ba wani abu, zan mata bayani za ta fahimce ni. Kin ji? Mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je.
Aikawa sannu, ɗaukawa sannu.
Wajenka muka zo.
Na sani.
Ka gane waccan motar?
Na san ta.
Me yasa kai mata abin da kai mata?
Kamfanin da ya ƙera injin shi ya nuna yadda za a yi ta.
Kai har ka isa ka ce haka?
Ban isa ba.
Me ya takamar ka?
Daidaiton inji da baƙin mai da API da ya dace da shi shine takamata.
To ka yi mana laifi.
Taimakon kuma ne.
Muna magana?
Amsa magana ga mai magana baya ɓata magana sai an saba magana.
Baka san motar S zamani ba ce?
Na sani, shi sa ma ne mata juye da baƙin mai na Amasco mai tambarin APISN daidai da motar zamani.
Wannan tukuici ne, ban taɓa jin daɗin motata ba sai yanzu.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 zero.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Shiga uku. Alhaji. Alhaji. Kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Me ke faruwa? Ina za ki je?
Tafiya gidanmu zan yi.
Ba zan hana ki tafiya gidanku ba, amma na so a ce kin tsaya na gabatar da ke a gaban ita wadda nake shirin zan aura.
Ba na buƙata, ba sai ka gabatar da ni a wajenta ba. Ba dai ka kawo ta ba? Za ka aure ta? Ba matsala. Allah ba ku zaman lafiya. Ka ga tafiya ta.
Ba kowai. Wancan shine ɗakin da za ki zauna a cikinsa. Bari in buɗe shi mu je ki gani. Bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa dai nan. Yawa, barka dai.
Yawa.
A nan ne ko?
Nan ne ƙwarai kuwa.
Da Bobo ne wanda muke waya.
Ah. Bobo, Bobo.
Ya aikin?
Bobo, kalle ka dai kamar mutumin arziki, ka ba a baka limanci.
Ai na kirkin ne oga. Ai an zo da makami. Ai shi yasa ma na zo a haka saboda ban san ya ake ciki ba ne. Allah sa dai lafiya.
Ah, Hamsatu ce dama ta ba da namban ka. Ta ce a kirawo ka.
Hamsatu kuma wace ce Hamsatu, oga?
Inda aka ba da namba kuma aka same ka, ai kai ka san kai ne. Hamsatu a Besti. Ta ce da Besti kuka santa.
Ok, wai Besti dai tamu?
Eh,
A na a Besti ai yar gidanmu ce. Lafiya dai ko wata gararumar ta yi?
Ko ɗaya. A Besti dai abu na farko Allah ya shirye ta.
Ita Bestin?
Domin yanzu haka maganar da nake gaya ma abokina za ta aura. A wannan dalili ya sa ta ba da lambar wayan ku, ta ce a kirawo ku, ta sa mijinta ya tura muku ₦100,000 a ba ku kyauta.
100,000, oga?
Eh.
Shagiya Besti, ‘yar amana. A a a a. Eh, ya akwai ɗarin a kusa?
Akwai ta mana, me kake ci na maka na zuba, kwantar da hankalinka. Ta ce a baku wannan ɗarin ku ɗan rage, sannan kuma da Allah a nemi shawarar ku a kuma ja hankalinku da ita Allah ya shirye ta, kuma a matsayinta na babu waɗanda ta yi rayuwa da su tun farkon rayuwa ta saba da su kamar ku, ita ma za ta so wannan shiryar da Allah ya yi mata a ce kuma Allah ya shirye ku. Don haka ta ce a baku wannan ₦100,000, kuma sannan a bi hanyar da za a bi dan Allah a samar muku da sana'a yi, kuma ya zamanto cewa kun dogara da kanku a matsayinku na 'ya'ya iyaye, wataran ku ma za ku zama iyayen wasu. Za mu iya ɗaukan ka aiki, za ka fara tun daga aike, yanka, kallon yadda ake yanka da sauran abubuwa, mataki-mataki na yadda muke koyar da ɗinki za mu koya maka. Muna sai da sababbin kayayyaki ga su nan ɗinkakku ready-made, kamfani ne. Daga nan ba inda kayanmu ba sa shiga. Duk wata ƙasa da ka sani muna iya tura kaya, ana iya turo mana da kuɗi mu tura kaya, kaga kamfaninmu na UMA. So don haka za mu iya ainihin ɗaukar ka aiki, mu koyar da kai wannan sana'a, kai ma ya zamanto cewar ka dogara da kanka.
Ai oga, ni in yanzu ma za a fara a shirye nake. Ai dama rashin aikin ne yasa muke jagaliyanci. In dai da aiki ai lafiya lau.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Mu za mu ɗauke ka aiki kuma shi ma me sunan Kibo ko?
Kibo, Kibo ba?
To shi ma za mu ɗauke shi aiki.
Eh. To shi kenan.
Duk ku zo mu zauna da ku a nan gurin
Eh.
a ci gaba da rayuwa mai kyau.
Ai oga, tun da abin haka ne, zuwa zan yanzu mu taho da Kibo.
Eh.
Ai ba a bori da sanyin jiki.
To ɗarin cash kuke so a baku ko a tukara da Opay ne ko wani abu a tura maka?
Eh, a'a, sai a sa mun ɗin, in kuma da cash ɗin ma a murza min ita, ai duk daidai ne.
Eh, to shikenan. Ah, yanzu bari in saka ma ɗarin.
Yawwa, to in ba da ko?
Kaga sai ka je masa da bayani mai daɗi ko?
Bari in je mai da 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 tashi 50 ɗin ba.
Eh. Gaskiya ne, ka san ku babaye yaran ku daban ne. Sai ka ji ana wata zobiya, wata zobe, wata waye wani abu.
Eh, eh mana, eh mana. Ai zobiya zan watsa masa, ni ma in ja zobiya.
Kai ma ka
Eh, shi ne lissafin.
To, ba ni lamban ko?
Yawwa, 70 00 00 00.
Yawwa. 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 Eh. A'a. Bobo, irin wannan lamba, wannan lamba ko kai ka sa aka yi ma ita ne Bobo?
Eh mana. Ai ta special ce oga.
Ga sanan sun shigo.
Sun shigo?
Eh.
Allah dai ya biya oga.
Aha.
Ai yau za mu zo a fara aiki. Bari in je in taho da Kibo.
Ba ba to ba damuwa.
Godiya muke.
Ba damuwa, ba damuwa Bobo.
Godiya muke.
Yawwa, to na gode, masha Allah.
Assalamu alaikum. Amarsu ta ango. Amarsu ta ango mai daɗin tuwo. To ba amsa min sallama ba. Kuma gashi an rufe min fuska. Bayan kuma na riga na biya. To tunda sabon ya ce ni bari in buɗe da kaina. Bismillah. Ke? Ya haka? Ina amarya take?
Gata?
Wai me haka ne?
Kwantar da hankalinka. Tun dai ka ga na zo, ina so ki tabbatar da cewa ba tashin hankali ya kawo ni cikin gidanku ba. Na zo ne akan na baki shawara. Ki yi haƙuri, ki sa wa zuciyanki ruwan sanyi, ki koma ɗakin mijinki. Wallahi mijinki mutumin arziki ne. Wallahi har yanzu baki san wa kika aura ba. Da kin san halin wannan bawan Allah, wallahi ba za ki yi gangancin barin shi ko da ko na saƙon ɗaya ba ne.
Ina son mijina, ba wai ba na son sa ba ne. Kawai halayyarsa ce ba zan iya ba.
Allah sarki. Shi yasa na ce miki baki san waye mijinki ba. Mijinki ya min halaccin da ba zan taɓa bari ke ki rasa shi ba. Ya taimaka min a rayuwata. Ya fidda ni a hanya mara kyau. To ta yaya ni ko ba zan saka masa da alkhairi ba? Wallahi mijinki yana son ki fiye da yadda ba kya tunani.
Kina nufin duk alaƙar da yake tsakaninki da shi ba gaskiya ba ne?
Abin da kike zargina da shi ba haka ba ne. Ki bar ni dai. Idan ka ajiye zan ɗauka. Shi ma don na samu abin da na sa wa cikina. Amma mijinki ba mutumin banza ba ne. Wallahi inda yana wani hali mara kyau, ina ɗaya daga cikin matan da za su shaida haka. Ko kuma dalilin mijinki zai ƙara aure, shi yasa za ki bar cikin gidanki. To ke kin yarda ke ki fito ni na zauna kenan? In kika yi haka wa kika yi mawa? Mm? Kenan kin bar min cikin gidanki gaba ɗaya? Har da mijin naki? Har da wani dukkan shirin duk wani tanadi da kuka yi da wani alƙawari tsakaninki da shi wanda ni ban san da shi ba? Kenan duka kin tattara kin bar min? Ina so ki sani mijinki mutumin kirki ne. Dalilin haka kuwa Allah ba zai haɗa shi da abin da zai zame masa matsala a rayuwa ba. Amma a sanadin mijinki nake cin halak. Ta yaya ba zan saka masa da alkhairi a rayuwata ba?
Ki haƙuri. Ya ka ji a ranka?
Allah ya mai raji'un. Iko Allah. Haka aka yi?
Mhm.
Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Amarya, ko kuma in ce dai uwar gida. In Allah ya yarda na yi alƙawarin zan kasance mai muku biyayya. Ba za ku samu tashin hankali a tattare da ni ba. Na tabbata zuwa na in bai kawo kwanciyar hankali ba, ba zai kawo tashin hankali ba. In Allah ya yarda kai kuma zan kasance mai maka biyayya a koda yaushe.
Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Dan Allah ina neman alfarma a wajenka. Dan Allah ina so ka yafe min dukkan laifukan da na maka. Insha Allah ba zan sake maimaita irinsa ba. Dan Allah ka yafe min mijina.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya muku albarka.
Amin.
Na yi farin ciki sosai da haka. To yanzu kuma ga amare sun zama biyu.
A
Ni kuma ga kaza guda ɗaya.
Kana cikin alheri ai.
A ƙwarai kuwa, to yanzu sai a fara da wannan ko ai Hamzu ta yi mana addu'a. Masha Allah.
Bari mu lalubo.
Ko dai sai in sha. To ta ina zan soma? A'a,
To bari in bari ta fara ba.
To shi kenan. To nan ne. To na sa albarka. Ke ma san da. To ai na ci.
Kana cikin alheri.
Dumu dumu kuwa.
Uwar gida sarautar mata.
To ko aje ku ci dan Allah. Ai dan ku na kawo. A ci mana, a ci mana.
To.
A sa mini albarka.
To.
Ni kuka bani na ci?
Uwar gida.
Sai in da
Bismillah mana. To, ni dai baran ta baran.
Ita ce amarya? Ke ba za ki ci ba?
Na ci girma.
Allahu akbar kabira. To masha Allah.
Kuma kazan ba laifi. Yayi daɗi.
To a sha ruwa. Alhamdulillah ala zalika. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Madara za ku kira.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara, kowa da kowa.
Bye bye.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Kwastoma! Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lallai kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Ok.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo don shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi. Da shi. Da shi.
Shi ɗin dai shi ne. Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Wani irin dil ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta? Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taba jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawar ki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajar ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya mala.
Tabbas Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan, ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai kashe ta ba, waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Togo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci dan ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30.